A get up, tashi. Ina zaune kana zaune. Salon ɗin mutane su ga matsayin mu ɗaya. All my honor, I promise that I will do the best to do my duty toward in country Nigeria, with the people and all the time obey and order Allah. Wannan wata rantsuwa ce da muka yi a Russia lokacin da ni da abokina Putin, shugaban ƙasar Rasha, muka je muka yi ta. Lokacin shi za a rantsar da shi shugaban ƙasa, ni kuma zan zama chief of judges. Nan ne muka yi wannan rantsuwar.
Na san ka fa.
A ɓangaren ƙara za mu fara, domin kai ne alhaƙin wannan shari'a, kuma da kalamanka ne za mu yi ƙoƙari mu duba shari'an nan mu bata maslaha mai sauƙi. Don haka gare ka.
Ya mai girma mai shari'a, wannan da kake gani dan uwana ne kuma abokina ne. Ya zo har gida ya ce in bashi kayana zai tafi biki da su, bashi da kayan da zai saka. Na ɗauki shaddata na bashi. Da ya je biki ya dawo min da kaya, kawai sai ya je fiffike kayan ya rarrage su gaba ɗaya. Kalli zubi naka, kalli zubin sa kamar pencil. Ya fike kayan gaba ɗaya. Ina sa riga, ina sauri zan je meeting. Ina sa riga kawai sai na ganna kamar hanga. An shanya ni, wallahi sai an biya ni. Ai ko sama da ƙasa za ta haɗe, wallahi sai an biya ni. Ba zan taɓa yarda ba, kai dan iska ne ni. Sai dai wallahi daga yau zumuncin ya rabu, sai dai ya rabu kenan har abada kan a haɗu.
Akan shadda. Yanzu wace madogara gare ka da zaka je ka ara kayan mutum maimakon ka dawo masa da abinsa haka nan, ko ka tsangwama su a haka ka yi bunjum alade a ruwa har ka je aka rage masa kaya? Me madogararka?
Eh, wannan abokina ne kuma tare muka tashi da shi kuma ɗan uwana ne. To tare muka yi komai da shi. Eh, gidanmu ma yake shiga, babata tana dafa mana abinci. Kullum tare da shi muke cin abinci.
Kai, stop there. A kotu ba a gori. Zaka zo kai mana gori. Ita gyatumar taka girki ta iya shi ma Madina ce. Magana muke akan haƙƙin mai haƙƙi. A ba mai haƙƙi haƙƙinsa.
Ta iya girki sosai.
Ƙarya yake min. A shine dogaronka ka sa a rage masa kaya, shi yasa ta iya girki kake zama haka kamar ana zuƙar ka.
Ya mai girma mai shari'a, wannan shaddar da kake gani gizna ce.
Haka ne.
Gizna ce, babbar shadda ce. Yadi uku na seta, 5,000 5,000 duk yadi, 15,000 kenan.
Yanzu za mu fara jin biographin ƙadarorinka saboda wannan laifin da ka tsunduma sakin baka shafi na ƙa wajen mai ƙa ɗin nan. In aka zo zabga maka hukunci da bindigar toka za a zabga maka harbi sai ka gama mutsu-mutsu, a baka ruwa mai sanyi ka sha, sai ka dawo mu rataye ka wallahi.
Iye.
Don haka yanzu za ka fara mana da faɗin kadarorinka da me da me ka mallaka, tunda kai ɗan mai matacciyar zuciya ce, ka karɓi kayan mutum ka je ka sa a rage masa. Bismillah, muna jin.
Tam. Eh, to gaskiya ni yanzu ba abin da na mallaka. Ina dai da gona ta gado, sannan ina da shanu da nake kiwo.
To ya wajaba alaika a saida su. Alhamdulillah.
A aljihunka ba komai ne? Gaskiya ni yanzu aljihuna, bari in diba taguwata in gani. ₦1,000 ce kawai.
A to ka wuta, ka wuta.
Kuɗin mota zan yi da su fa.
A to mu a jaki ka gan mu.
Ya mai girma mai shari'a.
Eh, ita wannan saboda shi mara gaskiya akwai wata scanner da muke ɗora kuɗaɗen aljihunsa. Muna yada kuɗin akan scanner sai mu ga duk laifukansa sun fito. Eh, yanzu abin da zai faru, ya zama wajibi gare ka ka zaɓa abin da zan faɗa da abin da za ka ɗauka. A biyu dole sai an yi ɗaya, ko a sai da gonar nan taka da wannan shanun a taro kuɗin a kawo su a nan, ko kuma ka tafi gidan yari shekara 240.
Iye?
Eh, a sai da gonar da shanun.
A kan shaddar 15,000 za a sai da kadarorina da shanuna, ya mai girma mai shari'a?
Wannan shine ake cewa upgrading and son of living country Nigeria Limited and order the law. Hukuncin kenan, wannan abun da ka aikata ya zama 1,500,000 thousand times kenan. Don haka a je a sai da gonar nan da wannan, ko ka zaɓi shekara 240.
Kuma idan bai kawo da wuri ba, dala na ƙara ci gaba, kuɗin zai haura miliyan 2. A sassauta min, su kaɗai na mallaka a rayuwata, su kaɗai na mallaka wallahi. Na gado ne fa.
Ba ruwanmu da wannan zancen, ko a sai da wannan kadarorin ko a yi ma ɗaurin shekara 240.
Iye?
Eh, 240.
Iye, 240. Iye?
Har ka rasu kana gidan yari. Kuma ko an kawo kuɗin sai an kai ka gidan marayu.
Ya mai girma mai shari'a, ba wani sassauci?
Babu, kotu in ta yanke hukunci babu sassauci. A kai da zan wakilta, a je a sai da wannan kadarorin. Kai ma in kuka yi latti kotu sai ta hukunta ka.
A yanzu shi ma wakilcin za a bani kuɗi ko?
Eh, kai a'a, za a biya ka kuɗin kayanka kana wannan maganar, ko a barka ka kwata da hannunka ne? Eh, ku je a sai da kayayyakin nan.
Ba ni da kuɗin mota fa.
Naira 1000 nan da ka karɓa.
A mu a jaki ka gan mu?
Muna nan muna jiran ku, ku yi sauri.
Mu je.
Ba ni da kuɗin mota ne.
Ha, ka ja fatare. Yanzu kuɗin nan suna zuwa, daman zan yi aure kwanan nan, kuma ana bi na bashin 9,100. Sai wata budurwa 'yar ƙasar Ethiopia can ƙasar Habasha. Ɗazu ma ta kira ni a waya, to daman ba na iya kiranta sai na saka kati kamar ta 50,000 a waya, sannan nake kiranta murwar soyayya.
To ya mai girma mai shari'a, kana ta lissafo abubuwa, ni ban ji ni a ciki ba. Ban ji ni a cikin lissafin ba.
Shari'ar ka ce, kai kai shari'ar ko ka kira ko kai ka kira aka yi shari'ar.
Ok, abun haka yake.
Haka ne.
Kai kai, ku zo.
A'a, kai kai kai, bar mana, Bar mana.
Kai, kai, ku zo. Billahi lazi sai in je in tona.
Wai kai me yasa ban kaɗaɗɗe ne kai?
To ni za ka yi mabariki?
To bari a kawo kuɗin sai a yi wannan zaman.
To ba ni naira 1000 ɗin nan da ka karɓa.
Wace naira 1000 kuma?
Kai buro, kai kai.
A ya mai girma mai shari'a, ni nan da kake gani na kawo ƙarar wannan bawan Allah ne saboda matarsa ce ta haihu. Ya zo wurina ya karɓi bashin akuya wacce za a yi suna. To yanzu yaron yana nan yana yawo a gari, babu inda baya shiga da ƙafafunsa.
To shekara nawa kenan?
Eh, a yanzu dai shekara 5 ko 6.
Shekara 5 ko 6?
Eh.
To amma saboda kai don kana ɗan mara haƙuri, duk yawan shekarun nan a ce baka yafe ba.
Amma fa kuɗin nan kuɗina ne. A yanzu idan aka ɗauki kuɗin nan aka bani, ya ishe ni na yi wata ɗaya ina cin ɗan wake.
A kai ka ji mai ƙararka abin da yake zargi a kanka. Me za ka iya cewa?
Ya mai gida mai shari'a, ina ya mai girma mai shari'a?
Gani nan.
Ƙwarai da gaske maganar bawan ayyan nan da ya faɗa gaskiya ce, yana biya ta kuɗi, kuma ba canye masa ne ba, kuma ban ce ba zan biya mishi ba. Ni ma akwai wanda nake bi bashi bai biya ni ba, amma in ya biya ni zan biya shi kuɗin sha.
A wane ne wannan da kake bi bashi?
Kaina da kaina nake bi bashi. Na yi kaina da kaina ya biya ni bashin da nake bi na, in biya sa yaƙi.
Na yi cases kala-kala amma ban taɓa haɗuwa da ɗan iska irin wannan ba. Ta ya za ka ce kana bin kanka bashi?
A na san yadda zan yi. Ai ban ni da shi. Na san me zan yi. Ni da na sulhunta Chadi da Isra'ila.
Man rage dai ya mai girma mai shari'a.
To Ibadan da Lokoja. Eh, ehen. Bisa latsi-latsin kwamfuta da na yi da kallon sikirin da kuma danne-dannen abubuwa da kuma inganci da na samu na takardun haihuwa da aka yi min a Bangladesh da kuma ziyarar farko da gyatumata ta kai lokacin ana da cikina a Mangoniya da kuma gyatumina da ya aikin ɗan agaji na ɗan Jama'atul Nasrul Islama da kuma wayewa da na samu saboda ƙasashen duniya babu inda ban shiga ba. A kanka kake bi bashi?
Ɓangaren nan na hagu na yake bin na dama. Na yi ya biya ni yaƙi. Ni kaina na gaji da abin da yake damun kaina. Na yi kaina, na yi kaina ya biya ni kuɗin da nake bin kaina. In biya wannan bawan Allah in huta.
A abin da nake so da kai, a sama min irin sandunan nan guda 9.
Na gane ranka ya daɗe.
A nemo min gyatumammi raɗau tsofaffi masu ƙwari a jiki waɗanda suka iya casar dawa.
An gama.
Waɗanda aƙalla sun cashe motar dawa ta kai 2,000. A ɗauki wannan bawan Allah a kai musu su yi ta rubɗarsa.
An gama.
Su yi ta dukansa, su yi ta ɗaga karsa har sai wancan tsagin da yake bi bashi ya yi zuciya ya biya mu kuɗin da muke biyarsa.
Haka za a yi.
Ya mai girma mai shari'a, ni ɗin za a doka?
Wanda kake bi bashi yana ina?
Kaina ne mana.
To shi za a duka.
To idan aka daki kaina, ai kaina za a daka.
To shi zai biya, ai wancan tsagin da ake bi bashi shine zai biya.
Ya mai girma mai shari'a, kaina zai biya kansa wannan ɓangaren kuɗin da ake bin sa.
To lallai da yafi sauƙi.
Nawa ne kuɗinka? Kuɗina naira 3,000 ne da kuma kuɗin ruwa naira 9,000 saboda kuɗin ya daɗe.
Kai kai, ba ma kuɗin ruwa a nan.
Kawo su.
Ba ma harkar kuɗin ruwa a nan, ka gane ko? Yawwa, a bisa adalci da wannan kotu ta yi ƙoƙari matuƙa wurin ƙwato haƙƙinka, saboda haka karɓa sai da safe.
A wayannan kuɗin ɗan wake za a siyo da su ne? Na ga kuɗin naira 1,000 ne.
Rashin haƙurinka da kace ba za ka yafe ba tun bayan shekara 5, to ga kuɗinka, don haka wannan kotu ta sallame ka. Yi nan.
To ina sauran kuɗin da ka karɓa a hannunsa?
Sauran kotu ta danne su.
An cinye min kuɗi? Iya abin da za ka iya bani kenan? Ka karɓi haƙƙina gabana kuma ka cinye. Ba matsala, akan bakin buzu zan kwana.
Kawo sauran in cinye, sai ka ji daɗin kwana akan buzu don ubanka.
In ka iya ka kwana bisa rawanin buzu ma, ɓace.
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.